Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. A insha Allah a bidiyon mu na yau za mu yi magana ne akan yadda mutum idan ya kai 1000 subscribers da kuma 4000 published watch hours, yanda YouTube za su karɓe shi da kuma matakin da ya kamata ya bi YouTube su karɓe shi. A cikin YouTube mataki biyu ya kamata ka bi wanda YouTube za su karɓe ka. Sai babban abu inda idan ka samu kuɗin, kuɗin zai dinga tafiya kafin ya zo shi bankinka. Ina ne wannan gurin? Gurin nan shine ake kira Google AdSense. Domin kasancewa da wannan bidiyo, sai ku biyo mu cikin bidiyon. Kada ka yi skip ɗin bidiyon nan, domin kowanne sakan a bidiyon nan yana da matuƙar amfani a gare ka. Hakan idan ya sa ka yi skip kuma, zai sa ka rasa kuma dukkan wani abun da muka faɗa wanda ba lalle bane ka karu da shi inda har za ka yi skip. Mu je mu cikin bidiyon. A yan uwa, kamar yadda na muku bayani, shi AdSense wani abu ne mai matuƙar amfani. AdSense wani abu ne wanda zai taimaka maka matuƙa sosai wajen yin amfani da shi, ko kuma ce wajen cike shi. Dole akwai buƙatuwar ka samu wasu ideas akan gurin cike shi. Akwai wasu ideas gurin cike AdSense domin a dinga tura maka kuɗi, ko kuma ce domin a yi maka monetizing ɗin channel ɗinka. Ta ya za ka yi ka fiye ka wato ka cika wannan AdSense ɗin, ko kuma ce ta ya za ka yi ka yi wannan abubuwan? Akwai step guda uku wanda yake da shi, wanda step na ɗaya za mu fara magana a kan shi. Step na ɗaya, akwai abin da ake kira payment address detail. Wato wannan payment address detail ɗin nan su ne: abu na farko, ka saka nambanka, ko kuma in ce abu na farko, ka saka sunanka. Abu na farko, za ka saka sunanka, cikakken sunanka wanda kake amfani da shi, sunan kamfaninka, ko kuma in ce sunan kamfanin da ake biyan ka kuɗi. Kamar yanzu a YouTube za ka yi aiki da shi, in ka je ka kirkira, za ka saka sunan YouTube kamar yadda kuke gani daga nan. First time za ka saka suna na YouTube a wannan guri. A nan guri za ka saka suna na YouTube, sai nan kuma za ka saka dukkan wani address ɗinka na number, a'a, da kuma sauran wasu abubuwa, suna asalin sunanka da kuma sunan anguwanku, sunan garinku da sauran wasu abubuwa. Sai dai mu kula gurin saka suna. In ka ga rubuta abu ba, kada ka yadda ka saka abin da ba a rubuta a saka a cikin shi ba. Wannan shine mataki na farko da ya kamata a ce mun kula da shi, a wato payment address detail kenan. Sai kuma abu na biyu, phone verification. Phone verification ne na number waya da sauran wasu abubuwa da su ya kamata ka yi a cikin Google AdSense. Wato wannan verification ɗin da ya kamata ka yi a Google AdSense, verification ne masu sauƙi wanda idan har ka bi step step ɗin da suka sa maka, cikin yardan Ubangiji za ka ji daɗi. Step na farko shine za su tambaye ka a turo maka text ne ko kuma dai a kira ka ne voice calling. Amma ni a gani na, abu mafi sauƙi kawai a turo maka text kamar yadda yake a nan. Idan aka turo maka text, kaga za ka kwafi number a cikin sauƙi ka zo ka saka. Sai abu na uku kuma, connecting your site. Za ka je ka kwafo link ɗin site ɗinka, ma'ana link ɗin channel ɗinka, ka zo ka saka a ciki, wanda idan ka saka a ciki za ka ƙarasa cike-cike, ka rubuta description, ka yi komai da komai, ka yadda da policy su, shikenan za su yi maka verify. Sai abu na gaba kuma, wanda abun da ya fi dacewa da kai, akwai damar da za ka je ka ɗauko wato ainihin za ka je ka postal code ɗin anguwanku, ko kuma in ce postal code na garinku, ka karɓi namba, wanda idan ka karɓi namba za ka tura, za ka zo ka saka a step ɗin nan. Idan ka saka a wannan step ɗin, za su tura ma wato Google, wato Google za su tura wa wancan postal code ɗin naka number, wato wasu code number. Za ka gana ta turo maka sako, za ka zo ka kwafe ka saka wato postal code ɗin nan a wannan guri da kuke gani, wanda idan ka saka wannan postal code ɗin ne za a yi maka verify. Sannan kuma ka tabbatar da cewa kana da national ID card, ka tabbatar da cewa kuma kana da wato ainihin driving license, wanda a cikin su dai za a iya neman koda guda ɗaya daga ciki. Wannan shine hanya da za ka yi ka saita AdSense akan wayanka, akan site ɗinka, wato YouTube channel ɗinka, wanda idan ka kai matakin biya, ka cika wannan mataki da kuke gani na 1000 subscribers da 4000 published watch hour, za a yi maka kai tsaye. In Allah Ubangiji ya yarda, nan gaba a bidiyo da za mu yi nan gaba, ko kuma bidiyoyin da muke yi a nan gaba dai, insha Allahu Za mu kawo muku yadda za ku ciccike wayannan abubuwan kai tsaye. Kasancewar wannan bidiyo na yau mun dan yi takaitaccen bayani ne, kuma mun dan duba ne, mun yi duba ga matsaloli da ake samun, mutane da yawa suke samu a kai. A wannan shine takaitaccen bayani. Sannan kuma ga shawara, idan ya kasance kai dan Najeriya ne, a shawaran da nake so in bayar, in har ya kasance kai dan Najeriya ne baka da national ID card plastic, akwai manhajan su da ake sayan wato plastic din, sai kai downloading ɗinsa. Idan kai downloading ɗinsa, sai ka je a yi maka printing. Printing ɗin gaba ɗaya bai wuce ina ga 500 ba ne, 500 naira ne ina tunani. Wani gun kan ma bare kai haka ba. So idan an yi maka, za ka iya yin amfani da wannan, domin suna karɓan wannan mai colour ɗin, yana da wanda yake da colour, yake da plastic ɗin, so suna karɓan shi. Amma ka tabbatar da cewa in ba plastic bane, ba lalle bane su karɓa. Yan uwa, wannan shine takaitaccen bidiyon namu a yau. Kada ku manta ku danna wannan channel alamar like, sannan kuma ku danna wannan bidiyo alamar like, sannan kuma ku yi wannan channel din alamar subscribe. Nagode, nagode. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Da wannan nake ce muku wassalam.